Okay, zai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Shawwal, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, a wanda ya daidai da 13 ga watan biyar shekara ta 2023, a nan masallacin marigayi Alhaji Musa Argungu, inda muka saba gabatar da karatunmu na sati-sati a duk irin wannan rana ta Asabar, magariba zuwa isha. A bayan dogon zangon hutu da muka yi na watan Ramadan, Allah cikin ikonsa da baiwarsa ya ƙara ba mu iko, ya ba mu dama domin mu dawo ci gaba da wannan aiki na alkhairi a cikin wannan littafi da muke gabatarwa na kaifa nurabbi auladana wa ma huwa wajibul aba'i wal abna, ya za mu yaran mu tarbiyya, sannan kuma wa ma huwa wajibul aba'i wal abna, kuma menene wajibci da Allah ya aza wa iyaye game da 'ya'yansu, haka kuma 'ya'yan game da al'amarin iyayensu. Wanda a yau shine darasin da za mu tashi, darasi na 42. In ba ku manta ba, kafin watan Ramadan mun kwana kaifa usallil jum'ati ma'a adabiha, ya za mu yi sallar juma'a tare da ladubbanta. Mun kare shi, to insha Allah yau za mu tashi hukumul gina'i wal musiqa. Hukumul gina'i wal musiqa, wato hukuncin waƙa da kuma in ce waƙe-waƙe ko in ce kaɗe-kaɗe. Hukuncin waƙa da kuma mene kaɗe-kaɗe, shi ake ce ma music. Hukuncin waƙa da kuma mene kaɗe-kaɗe. Ka san yau ita waƙa ta samu karɓuwa hannun mutane. Yau waƙa kai ko ustazu na son waƙa, sai dai kawai imanin da ke cikin zuciyar shi ya mene ya hana shi takawa idan ya ji waƙa na tafiya. Yau waƙa ta koma kuɗin siyasa ne ba zai iya yi ba sai ya tare da mawaƙa, sai ya tare da mene, sai ya tare da mawaƙa. To yau za mu ji hukuncin waƙan nan. Wa ya halatta ƴaƴanmu mu koya musu waƙa, ko muka ji suna saurare mu ƙyale su gaba da saurare? Waƙa kowace irin waƙa ce za mu ji, ko kuma akwai waƙoƙin da aka yi istisna'in su da cewa ba da su ba, ko akwai su kaɗe-kaɗe. Wasu haka wani zai ce maka akwai cool music, wai wani music ne amma very cool, yadda ka san za ka samu ruwa masu sanyi ka sha rana, sai a ce ma akwai cool music. To haka shi ma waƙar akwai wadda take very cool, ko irin waƙa ce wadda ba ta ratsi cikinta, ba tashi hankali, ko za ta ɗan sa kan nishaɗi nishaɗi ne kawai, irin ta ɗan kawar ma da damuwa. To malam ya ce za mu ji menene hukuncin waƙa da kuma kaɗe-kaɗe. Dama aƙida ce, al'ada ce ta malam, in zai fara sai ya fara kawo ayoyin Alkur'ani. Peji na 51 ya ce qala Allah ta'ala wa minan nasi man yashtari lahawal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, wanda tun nan ma Allah ya bambanta, Allah bai amfani da lafazin dukkan mutane ba, sai Allah ya ce wa minan nasi, ba a ce kuma ba da musulmi ba. Ina ba ta an gane, annasu Allah ya haɗe ga baki ɗaya. Ana iya samun wato daga cikin mutanen ko dai musulmi a ko wanda ba musulmi ba, ko kuma a samu to cinkoson musulmai da kuma waɗanda mene ba musulmai ba.
Allah dai ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadithi, waɗanda ke sayan yasasshen zance da kuɗaɗensu. Mutum zai je ya wahala, ka ɗauki irin lebara wanda zai fita tun safe ƙarfe 8 sai la'asar zai ƙara aiki, a bashi naira 500,000. Ka dubi duk wani aiki wanda wani zai je ya wahala ya wani yana aikin, amma in kaga abin da za a bashi bai wuce yadda rayuwa ta yi tsada ba, wato ya kashe shi a yini ɗaya ba, a yini ɗaya ma ba zai ishe shi ba. Allah ya ce zai sa wannan abin da ya samu, yashtari lahwal hadithi, ya sayi wato yasassan zance. Wato yasasshen zance shine zancen da bai da amfani, bai da amfani gare ka duniyarka, bal bai da amfani gare ka mene a lahirarka. Kai balla ma uquba zai ja maka bala'i, zai zamanto sanadi gare ka a nan duniyarka da mene da lahirarka. Me yasa yake sayan wannan yasassan zancen? Allah ya ce li yudilla an sabilillahi bighairi ilm, don ya batar daga mene hanyar Allah ba tare da ilimi ba. So da yawa in ka kalli masu waƙa, kai yadda suke waƙe-waƙen su, kai ka san da cewa wato akwai rashin lafiyar ƙwaƙwalwa a tare da su. Mawaƙi ba akwai rashin lafiyar ƙwaƙwalwa tare da mawaƙi, da mai sauraron waƙar shi ma wanda zai sa kuɗi ya je haurin mai ake kiransu DJ ko wannan da ke sa abubuwa bakin hanya, masu me ake kiransu ma DJ ko wannan za ka tsaya bakin hanya ka ce akwai waƙar Michael Jackson a ya sa ma ka ba shi kuɗi, akwai waƙar Icon ka ba shi ya sa ma, akwai waƙar Tupac shi ma ya ce ma duk akwai, kana nan Nelly shi ma ya ce ma duk akwai a sa, duk ka haɗa kuma ya caje ka kuɗi kuma ka ba shi kuɗi. Sana'a ka je kai ka samu kuɗi kuma ka zo ka rasa abin da za ka saye sai ya sassan zance, ka kuma ka rasa sana'ar da za ka yi sai dai mene, sai dai bayar da gudunmawa da sana'ar da za ta lalata tarbiyyar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce li yudilla an sabilillah, don su batar daga hanyar Allah da ghairi ilmin, wa yattakhidha huzwa, hayyaci ma Allah ce suna ɗaukar shi wato abun izgili. Yanzu ka dubi yadda 'yan siyasa ke yi. Ɗan siyasa wani mawaƙi za a je a ɗauko hayashi, duk wa'azinka kai za ka iske shugaba ka karanta mai aya, ka karanta mai hadisi, ka ja mai hankali, ka ce ga haƙƙin Allah cikin jagorancinka, ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata ka yi. Amma mawaƙi ga baki ɗayan gama sai zo duk ya rushe abin da ka faɗi. Allah ne ke gaya ma. Kuma shugaba ya ɗauki wato mawaƙi su ne waɗanda za su tallafa mai ya kai ga mene madafun iko, ya riƙe madafun iko, ya zama shugaba. Saboda za su yi waƙe-waƙe, za su yi kaɗe-kaɗe, za su yi ƙarya, za su yi fasikanci ciki, za su yi ƙage, wa yattakhidha huzwa, a rinka izgili da ita, ana amfani da ita a sokiwa ne, a jawa ne, ya salam. Don mene? Aikin da ma baka yi ba mawaƙi sai ya jawo ya sa ciki ya ce wane yayi, tunda kai baka je ka gani ba. Wani ma in zai ba da hujja cewa shugaba wane ya yi, zai ce ai mawaƙi wane cikin waƙarsa ya ce shugaba wane ya yi kaza a wuri kaza, baka je ka gani ba. Wa yattakhidha huzwa, Allah ce ulaika, wa'annan da muka faɗi, wa'annan da muka faɗi, Allah madaukin sarki da mawaƙa, da wa'anda ke zuwa su yi waƙar da kansu, da masu sauraron waƙar, da wa'anda ke yin waƙar, da wa'anda ke sayar da waƙar, gabaki ɗansu Allah ce lahum azabun muhin. Allah ce ya musu tanadin wata azaba wadda take ta walaƙanci. Allah zai musu azaba wadda take mene karkausa, wadda take ta walaƙanci, za a walaƙantar da su. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Haƙiƙa Allah duk wanda ka shigar da shi wuta, haƙiƙa Allah ka riga ka kaskantar da shi. Irin wannan ƙasa da Allah ya rayar da kai a ciki, kai dai baka ci mai daɗi ba, baka sha mai daɗi ba, duk da ruwan sha ba a samu maka ba. In ka je na irin su Malabin, haka nan ƙasashen nan na Afirka, amma za ka je ba su samu da ruwan gora ba, ba su samu da ruwan gora ba. Kawai tafin famfon ka za ka yi ka sha, ba ma magana wai ruwan gora. In ka ga mutum ya sayi ruwan gora to matafiyi ne, zai yi tafiya ne kan buƙatar ruwa ta kama shi akan hanya babu.
Amma nan in wani ya sai ruwan gora har riƙe su yake, bai so ya sa su leda a ga da cewa ya sha bottle water. Ya fi ka kai da ka sha sachet water wannan na ₦10. Ka gani? To ƙasan nan da aka ƙi samun maka da wannan, ga wutar lantarki nan an wuce a samun maka na awa 2 yanzu duk kwanakin nan. An daɗe ka samu wuta, kana alfahari, kana jin daɗi, shine a baka ita awa nawa? Awa 3. Awa nawa? A baka ita awa 3. Kai baka ci mai kyau ba. Tituna ga sunan da yawa, tituna hatsuran da ake yi akan hanya sanadin lalatattun hanyoyi ne da muke da su. In ka lissafa shekarun baya waɗanda ke mutuwa akan hanyoyi a hatsari, they are very few, ‘yan kaɗan ne. Amma yanzu mene hazard ɗin ya ƙara ƙaruwa akan hanyoyi saboda lalacewar da hanyoyi suka yi. Wasu mutu da yawa, da ‘yan mutum 10 ke mutuwa, yanzu 100 suna tafiya. Babu hanyoyi, babu albashi mai kyau, rayuwa ta yi tsada. Albashin da ake karɓa tun jamhuriyar farko yanzu shine ake karɓa. Kuma kwanon shinkafa ya yi tsada, mai ya yi tsada, ƙirda da fiye sun yi tsada. To ya za ka yi? To Allah maɗaukin sarki ya ce duk ka bari Allah ya sa ka wuta, to Allah ya maka mene? Iyakacin walakanci da iyakacin wato walakanta ka da za a yi shine Allah ya sa ka cikin wuta. Allah ka sa mu wuta. To kaga kenan ashe mawaka da masu waƙa ashe suna cikin bala'i. Idan kai mai sauraron waƙa ne, ka ji tsoron Allah ka nisanci waƙa. Idan kai mai sayar da waƙa ne, ka ji tsoron Allah ka babba da gudunmawar lalacewar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mawaƙan ma akwai waƙoƙin da wato suke yi wato jan hankali zuwa ga mene? Zuwa ga fasikanci. Akwai waƙoƙin da suke tayar da sha'awar maza da mata, ko ba haka ba ne? Akwai waƙoƙin da kai kana sauraren su ana batsa a cikin su, ana rafa su, ana fusuku, ana jidala duk cikin waƙa malam. Nan take sai ka ji sha'awar mutum ta motsa, sha'awar mace ta motsa, sai ta ji ba abin da take buƙata sai dai a yi zina da ita. Shi ma ji ba abin da yake buƙata face ya samu wanda zai zina da ita. Kaga ka ba da contribution, mawaka sun ba da wannan contribution. Bal mawaƙan yanzu ma wato jahilai ne tukurunsu, ba irin ma na da ba, ba irin na da ba. Na yanzu babu ilimin boko, babu ilimin arabiya, babu ilimin duniya, babu wayewa ta ko kaɗan cikin duniya. Wani ne kawai daga ƙauyensu, ƙauyen ya yi mai wuyar zama, ya dawo birni, yana ɗan jan ruwa ko yana ɗan ga aiki, ya ɗan samu wani abu, sai kawai ya shiga studio, ya ji ya ɗan samu fasaha, ya iya ɗan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Kawai shi kenan sai ya kama studio. In ya zo yaban manzon Allah ma sai ya wuce wuri, ya ɗauko haƙƙin Allah ya ba wa manzon Allah. Mawaƙi ba bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba, ya ɗauko cikin waƙarsa haƙƙin Allah sai je ɗauko ya ba wa manzon Allah. Da sunan mene? Da sunan waƙa. To Allah ya ce haƙiƙa waɗannan suna da azaba wadda take ta walaƙanci. Mala ya ce aksarul mufassirina ala anna al-marad bi lahwi al-hadith. Yace da yawa, mafi yawan masu tafsirin Alkur'ani mai girma sun tafi da cewa ma'anar lahwal hadithi, wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Lahwal hadith a cikin wannan ayar suka ce huwa al-ghina, shine waƙe-waƙe. Wa qala ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ya ce huwa al-ghina, shi ma ya ce ma'anar wannan wato shine waƙa. Wa qala Hasan al-Basri, Imam Hasan al-Basri ya ce nazalat fil ghina'i wal mazamir. Wannan ayar Allah ya saukar da ita ne yana magana game da wato kaɗe-kaɗe da kayan kaɗe-kaɗe, wato waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da kuma kayan alatin mazamir kenan, kayan waƙe-waƙe da ake amfani da su, kamar irin su ne kenan, irin su jita, irin su piano, irin su kai ko loudspeaker wannan da za ka ɗauka, ai ba sanadin ayi wa'azi aka yi ta ba, ko baka lura ba? Ba da suna ayi wa'azi aka yi ta ba, sai muka musuluntar da ita, masu wa'azi suka musuluntar da ita. Ita ma da arniya ce daga ganta, an yi ta ne don mene? A saba wa Allah. To duk hanyar da suka fito, to shi kuma Allah sai ya ba musulmai mafita. Saboda mene? Kai ya zamanto mutane li Allah ya kula linnasi ala Allah hujjat, don kai ya zamanto mutane suna da wani dalili da za su ba Allah. A kana da kuɗin sayan makirfon da komai, to sai ya kai masallaci, a kira sallah, a ji kiran sallah, a zo a yi wa'azi, sauti ya kai inda ake so ya kai. Ina fata an gane.
Abdullahi bin Mas'ud da Hassan al-Basri sun tafi da cewa mene wannan ma'anar da yake nufi shine mene? Kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wa qala ta'ala yukhatibu shaytan. Malai ya ƙara cewa Allah madaukin sarki yana magana wato da shaytan. Yace mai a cikin suratu Isra'il, ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika ko wa sharikhum fil amwali wal aulad ya'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Allah madaukin ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. Muhallin shahid da malam ya kawo wannan aya kenan. Yace wastafziz, ka fisgi, ko da Hausa ko ka fisgi, ka ja, ka ɗiba, ina fata an gane. Man istata'ta, wanda ka san zaka iya da shi, minhum, daga cikin al'ummar, daga cikin al'ummar da suke kake rayuwa da su a ciki. Bi ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in an gaya mai in lokacin shi ne, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, wato ka ɗibi wata tawaga da kasan kana iya da a cikin mene, a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma al'ummomin baya ne, su ma ka ɗibi abin da kana iya ɗiba mene daga cikin su. Da me za ka ɗibe su? Da me za ka ja hankalin su? Da me za ka ja su? Da me za ka rudar da su? Sai Allah ya ce bi sautika, da sautinka. Wai menene sautin shaidan? Malamai suka ce al-ghina'u wal mazamir, shine mene? Ka wato kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da alatul ma'azif, wato da kayan kaɗe-kaɗe da kayan waƙe-waƙe. Su ne abin da shaidan yake amfani da su ya ja hankalin mutane. Wai ku lura ba, in yanzu ko kan mashin ka wuce, in dai waƙa ta kai waƙa, in dai waƙa ta kai waƙa ta haɗu, to malam ko ustazu kake, in waƙa ta gito sai ka ji kamar dai kai ma ka ɗan tsaya ka ɗan takan nan. Kuma ka kula, wallahi da ustazu zai fita ya rawa ko, wallahi ba za a fi shi rawa ba, ko ba haka ba ne? Da ustazu zai zo ya waƙa, ai ba za a rina waƙa shi ba. Kai wallahi muna son rawan nan, muna son waƙan nan, muna son mu ma mu taka, mu kaɗa, mu raya. Amma imanin da kake kallo, azabar da kake gani za ta tunkare ka a nan gaba, tun duniyar ka bata ƙare ba kafin ka je lahira. To shi ke hana ka. Wata rana mun je mai sunan program ɗin da ake tarfiya, kaga ana kiran mawaƙa, kowa ya zo ya baje hazici a irin kasuwa da aka zo a ci kasuwa. Malam tun daga bakin gate, tun daga bakin gate wurin fa yana da nisa da inda ake kaɗe kaɗe. In kun san wurin, kun san wuraren. Daga hall inda ake wannan step inda ake wannan kaɗe kaɗen da waƙe-waƙe zuwa gate akwai nisa ƙwarai. Amma ina gaya ma kayan kaɗe-kaɗen da suka sa, wallahi hanjin ciki na dai suna kaɗawa, ana duk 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 duk. Na ce menene? Aka ce kayan kaɗe-kaɗen. Na ce subhanallahi. Wannan shine sautin shedan. In ba don imani ba, da sai kawai aka kai ma kawai ka ɓata rai kawai, kawai ka kai ma kawai ka shige, kawai kai ma ka fara takawa. To malamai suka ce sautin shedan shine mene? Qalahu Mujahid, Imamu Mujahid ya ce al-gina'u wal mazamir. Abinda ake nufi nan da aka ce shedan ya ja wata tawaga daga cikin mutane, da me zai ja su, da me zai rudar da su, da me zai wato kwantar musu da hankali su bi shi, sai aka ce bi sautika, da sautinka. Malamai suka ce al-ghina'u wal mazamir. Wato qala Mujahid, Mujahid ya ce haka ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi bin Abbas, ya ce unzur tafsir Ibn al-Jawzi, ya ce ku duba tafsirin Ibn al-Jawzi za a samu wannan bayani. Malai ce abu na uku, wa qala sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu shiga nan, bari mu ƙara kawo wata aya wadda za ta yi istidlali da cewa lallai mawaƙa mahaukata ne. Shi yasa ko mushrikan baya sun san da cewa fa waƙa ba abun ƙwarai ba ne. Duk aka ce wannan mawaƙi ne, ba ya fa mutumin kirki ba ne, kawai dai dan jagaliya ne kawai. Shi yasa sai su jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa mene? Da sha'iri. Idan ya karanta alqur'ani, an gane, sai a ce mene? Ai mawaƙi ne. Sai Allah ce ma huwa bi sha'irin, shi mene? Shi ba mawaƙi ba ne, an gane. Sai su jefi manzon Allah da cewa ai wannan mawaƙi ne. To jifa kalmar da suka yi da manzon Allah cewa ai mawaƙi ne, ya nuna ashe waƙa ba mai yin ta sai mene?
Sai wani wanda yake dan jagaliya, wanda yake bai da ma amfani cikin al'umma. To sai su ce kai ƙyale su, Allah mawaki ne, abin da yake faɗi kawai waƙa ce, kawai zancen banza ne. Haka Allah cikin suratul shu'ara ya ce mene? Wa shu'ara, ko kaga Allah ma sai da mata sura, suran mene? Waƙa. Allah ce wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun, mawaqa ko. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Allah ce wa shu'ara, kun ga mawaqa, yattabi'uhum al-ghawun, waɗanda ke bin su ne halakaku. Kenan wanda ke bin mawaƙi menene? Halakakke ne. To shi mai waƙa fa, in an ce wanda ke bin mawaƙi halakakke ne, to shi mai waƙar fa, ai huwa ahaqqu bil halaki kenan, ko ba ka ba? Shi ya fi cancanta da halaka. Ina ba ta an fahimta. Alam tara annahum fi kulli wadin yahinun. Allah ce baka gansu ba a cikin duk inda ka gansu, wato a duk inda ka gansu, wato a hirgice suke, ba su da alamar natsuwa. Ko ka taɓa ganin mawaƙi mai natsuwa? Da yanzu akwai misali da za mu da akwai wata waƙa misali da za mu play yanzu, da za ka ji ko za ka ji ka ɗauki irin mawaƙan duniya da suka shahara. Akwai mu suke ce ma rapping ko raps, za da fara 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 wani wani, kai ka san babu hankali ciki, babu hankali gaba ɗaya ciki. Ko haka mutum yanzu ka ɗauki irin 'yan Hausa fim ɗinmu da su da ma suka smogalin al'ada wasu wa mana cikin al'ummar mu. Ka ɗauke su haka in suka zo suna waƙe-waƙe, ni wallahi har kunya nake in ga ɗan Hausa fim, ni in ba shi yasa in na gani sai in kunya in kawar da fuskata. Yar ɗan Hausa fim za a kunna waƙa, namiji yana rawa da mace, ni ba ma illar rawar da yake da mace na fi gani ba, wallahi yadda shi yake rawan shi yake bani tausayi. In ce wannan ɗan daudu ne ko menene? Ka ga rawa ya rawa, na ce a'a, ni abin sai bani mamaki. Wannan bai san inda duniya ma ta sunkara ba, wai bai san inda za a ba ne. Wata rana ɗauko tafiya daga Neja, direban da muke tare da shi ina gaba, sai ya kunna waƙa, sai na ce a'a, ba zan biya ka ba ka sami ni waƙa a nan fa kaɗai, a ba za ka sami ni waƙa ba. Sai ce to shikenan. Ya ce inda ba za a sa waƙa ba sai dai a kashe. Na ce to a kashe. Tafiya ta yi tafiya, muka yi tafiya, muka yi tafiya, ya takura, ya takura, ya damu, sai ce fa shi fa bacci fa yake ji gaskiya, in bai kunna wani abu ya dan ji ba gaskiya gaskiya bacci zai iya jan shi ana cikin tafiya. Sai na ce to in kana da wa'azi ka kunna mana. Mutanen mota sun yi shiru ko na sauran mu da shi. Na ce in kana da wa'azi ka kunna, in baka da shi ni in jona ma da wayata sai a saurari wa'azi. Sai ya ce yanzu kana nufin wayar ka babu waƙa? Haka ya ce yanzu kana nufin, ya ganne yaro irin shi, yanzu kana nufin wayar ka babu waƙa? Sai ya ce ga ta, in ka ga waƙa a cikin ta na baka ita, ko da waƙar ko ban sani ba ta yi downloading by mistake. Na ce in dai ka ga waƙa na baka wayar, cire layi na ba ni ɗauki wayar. Ya samu takura kai da ta kai ƙarshe, wani mutum ina ganin shi dattijo dattijo cikin motar da wuri da komai, ashe tsohon najadu ne. Sai ya ce gaskiya mu direba a kunna muna waƙa. Ina jin yayi magana ya ce a kunna muna waƙa. Sai na ce eh gaskiya shi ma kuɗi ya biya. Na ce samu mai waƙa shi. Haka na ce mai eh gaskiya kuɗi ya biya, samu mai waƙa shi. Muna kawo ta wuraren Shagari, ashe ba ni kaɗai ne waƙa ta takura ba. Sai direban da kanshi sai ya canza waƙar, sai ya sa wani malami na wanda ya tafsirin Yusuf, qalu ya abana, yana sa shi sai aka ce na'am cikin mota. Sai na ce yau ashe ba ni kaɗai ba ne, to ka ɗauki alhakin mutane ka nemi gafarar su. So waƙa ta zama yanzu direba ma in ba yana jin waƙa ba, an gane, in ba yana jin waƙa ba bai jin ƙarfi, wai bacci zai ɗauka shi. To me zai hana ya saurari wa'azi? Ai in dai waƙa za ta hana mutum bacci, na ganin Qur'ani ya fi cancanta ya hana ka bacci. Ina ba ta an gane, Qur'ani ya fi cancanta. Na shigo mota da Kano haka wata rana, ina shiga mota sannan mutane wa'azi, na ce ga abin da ake, ga ladabin tafiya idan za a yi, ga addu'ar da ake an fara tafiya, ga abin da za a yi idan aka hau hayi, ga abin da ake cewa idan aka gangara, ga abin da ake cewa.
Sai kowa ya ce to ga babban shehi nan cikin mota. To shikenan, duk wanda ke tambaya sai ya ce shek me ya sai a bashi ansa. To direban daga jin haka shi kuma yana shan taba, kuma babu yadda tafiya ta yi tafiya, shi kuma in bai sha taba ba bai samun natsuwa. A'a, ya ga an yi tafiya, an yi tafiya dai babu yadda za a yi. Muna tafira da shi, ya ji daɗin mu'amalar da muka yi da shi cikin mota, kuma sai mene ya gaza mene samun nutsuwa ya sha taba. Sai muka kai nuri, sai ce Allah dan fake za a ɗan yi fitsari sauran abubuwa. Muna fakewa haka kowa ya shiga, masu fitsari da komai suka yi. A'a, ashe sai shi ke can cikin daji, sai ya duka can cikin daji ya sha, ya sha, ya sha abu sha. Ba mutane kowa ya dawo mota. Ina direba, ina direba? A direba ka ɗaya rage ba. A ce can ai ce gani gani gani. Yana shigowa mota sai na ji warin taba. Eh, sai na fuske kawai na ƙyale shi. Amma kaga mene, at least ya ji nauyi, ya san ba abin ƙwarai ba ne, ko ba haka ba? Wata rana Allah zai mene, zai hana shi sha. Na kamo hanya wata rana, direba muna kan hanya, na ce in na shiga mota ba a ba da cin hanci. A'a, ya gani dai ba da gemu, ya ce wannan ko police ne wai, wani irin jami'in tsaro ne wannan? Dattijo ne daga Kano. Muna tafiya, muna tafiya, kuma lokacin an sa checkpoint, akwai irin 'yan Boko Haram ɗin nan lokacin, daga Katsina ka zo Zamfara, Zamfara ta fi ko ina checkpoint lokacin. Muka ba Kano gaba ɗaya ba checkpoint ɗin da ya ba su. Sai ya zo zai ya cire cin hanci zai ba 'yan sanda, sai ce mayar, sai kallon ce to 'yan sanda su ƙara bahasin su, sai ce a ce tafi. Sai da muka kawo wani wuri ta wuraren Katsina, aka tsayar da mu, sai aka ce park, park, park. Ya ga zai parking, sai na ce officer, officer yana cikin mopol ne, yana cikin mota, yana waje. Sai direba ya ce officer ana magana. Aga direba da mai haka za ce ga wani babban jami'in tsaro nan cikin mota. A'a, sai ce who dey talk, who dey talk? Yana leƙo sai na ce mai SPD ko. Sai ya ce which ko? So ya ba shi wani abu. Sai na ce Hisba. Na ce mai Hisba, ina ce mai Hisba. Sai tsaya, ya tsaya, sai ce go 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 go. Har muka babu checkpoint inda ya ba da cin hanci. Ka ji mutanen da muke tare da su cikin mota, sai da muka tunkaro checkpoint nan Tureta, sai mutanen da ke cikin mota suka ce to ofisa mun gode, amma don Allah ya haƙuri ya ba wa nan. Ka ji mutanen da ke cikin mota, wai Hisba, dan Hisba wai ba jami'in tsaro ba ne. An gane, ba su yarda da jami'ancin tsaro dan Hisba ba. An fahimta wannan kenan. Allah ya sa mu dace. To waƙa dai ba ta biya ƙwarai bace. A duk inda ka samu kanka, ka nisanci ko wayarka da mene kai, ko motarka, ko MP ka, ko duk inda kake, inda aka ce kai, ko gidan rediyo ne kake saurari aka sa waƙa, ka sa pause, waƙa ta wuce. Ba ka yi mamaki ba a gidan rediyo ma yanzu wai ba za a iya ɗaukan nauyin wa'azi kyauta ba, amma ita waƙa free of charge ake shanta. Maimakon gidajen rediyo kamata a ce duk wanda zai sa waƙa sai ya mene, sai ya biya. Abin da ya kamata kenan, duk wanda yake son a sa waƙar shi sai ya mene, sai ya biya. Wa'azi kuma a cika shi duk sauran hours ɗin, a ɗauko wa'azin malam wane, a ɗauko ta fa'ida, a ɗauko ta muhadara na, a ɗauko ta sallah na, a ɗauko ta tilawa na, a cika awowin. Duk wanda ke son waƙa to lallai mene, ya biya a sa waƙar shi. Amma aka sa abin da ake yi kenan, sai dai mene, mai wa'azi ya biya, mai waƙa kuma ya sha bagas, a tallata waƙar shi kuma ya samu kuɗi da mene, da waƙar shi. Allah ya sa mu dace. Allah da ya ce ba waɗanda ke bin mawaƙa sai mene, sai waɗanda suke halakakku. Allah ya tsare mu da bin mawaƙa. Allah ka nisantar da mu daga mawaƙa. Mala ya ce wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hirra, yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Wannan hadisi Imam Bukhari da Abu Dawud suka rawaito shi. Mala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakunanna min ummati, za a samu daga cikin al'ummata, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa ba mu ba ne, aqwamun, wasu mutane, Yastahilluna al-hira, wato suna wato halartar da azzina kenan. A suna halartar da mene? Zina. Wal harir, da harir, wal khamra, da giya, wal ma'azif, da kuma kayan mene? Kaɗe kaɗe. In kuka lo gaba su mala ce al musiqa, wato music, kayan waƙe waƙe da kaɗe kaɗe. Mala ce wal ma'ana sayati min al muslimina aqwamun ya'taqiduna anna az-zina wa lubs al harir al asli wa shurb al khamri wal musiqa halal wa hiya haram. Mala ya ce ma'anar wannan shine sayati min al muslimina aqwamun, za a samu daga cikin musulmai. Kun ji fa? Za a samu daga mene? Daga cikin musulmai. Ba ana magana arne ba ko kafiri, a'a, shi wancan dama halakakke ne, shi dama nan batacce ne, ko yayi ba abun kallo ba ne. Wa ma balu shaytan bi baitil halaq, me shaytan zai yi da konannen gida, rusasshen gida? Shaytan ba abun da zai yi da shi, ina fata an gane. Bal shaytan abun da yake so wanda ya iske shi da kamala, Ustaz bawan Allah ya awaye safiya ne da gemunsa da komi nasa, a ce ya koma sana'ar waƙa, ya koma kaɗe-kaɗe, ya koma shi ke sayar da alatul ma'azif, kayan kaɗe-kaɗe, don mene? A saɓa wa Allah da su yake mene ya ɗauko wannan sana'ar. Malam ya ce daga cikin musulmai, daga cikin za a samu daga cikin musulmai mutanen da ya taqiduna anna zina, suna ƙudurtawa, kai ba ƙudurtawa ba, bal suna ma mene ikirari, suna kiran wasu da cewa anna zina, da cewa ita zina, wa lubsal harir, da kuma sa harir al-asli, al-harir ghayr al-mukhtalit, ba harir inda ya zamanto mene yana da cuɗanya da wani ba, a bal wanda yake asalinsa ya zamanto ana ɗinki da shi, a sa shi, a yi ƙawa da shi, asalinsa suna halartar da shi. Wa shurbal khamri, da kuma shan giya, wal musiqa, da kuma mene wato waƙe-waƙe, suna cewa ya taqiduna anna ha'ula'i halalun, suna wato kudurta cewa waɗannan gabaki ɗaya na abubuwan halal ne, wa hiya haramun, kuma ga su Allah ya riga ya haramtar da su. Allah ya ne ya riga ya haramtar da waɗannan. Mala ce wal ma'azif, ma'anar ma'azif kullu ma lahu naghmatun wa sautun muttarib, dukkan wani abu da ka sani naghmatun ay lahu husnu saut, yana da sauti wanda yake mene mai daɗi, sauti mai ziza, sauti mai shiga jiki, sauti mai ratsa ka. Yanzu aka yi ma playing wata waƙa, sai dai ka ce halat ne, sai dai ka ce haram ne, amma kai ka san waƙa tana da daɗi. Inda za a halatta maka, inda za a halatta maka, to za ka taka, za ka yi rawa. Ina ganin ba ku taɓa ganin rawar Ustaz ba ko? Ustaz, ka taɓa ganin rawar Ustaz? Allah kai mu aljanna. Allah kai mu aljanna. Za mu yi rawa bi iznillahi a aljanna ba? Allah kai mu aljanna lafiya. Malam ya ce dukkan wani abu da ka sani wanda ke da sauti mai daɗi, wa sautin muttarib, sautin kuma zaka ji shi yana hawa yana sauka, bi ma'ana wato sautin yana karkada, kaji ana karkada shi. Bari ba ku misali, kila akwai wanda suke cewa cool music, sai haga ko Ustaz wani lokaci ya yi play in cikin mene, cikin motar shi, ba fa waƙa bace da zaka ji sautin wani yana rera waƙa ciki, amma sautin da take ɗauke da shi zaka san da cewa lahu naghmatun wa sautun muttarib. Zaka din digirin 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 digirin, an gane? To irin wannan sai ka ji wannan cewa ai ba waƙa ci ko? To shi yasa malam ya ce abin da ya zama yana da mene, yana da sauti, wato nagmatun, sauti mai kyau, yana da daɗi, za kuma mene zaka ji shi yana hawa yana saukaka, a karya shi can, a raya shi can, wanda in ba han Allah ya tsare ba, in ka zo wucewa kai ma sai ka mene, sai ka taka. Allah ya tsare mu. Malam ya ce kal'ud wan nai wa tabal, ganga kenan, wal kuba, wannan duk nau'ukan kaya ne na wato na kaɗe-kaɗe, wa duffi da ganga, wa ghairiha da wani wannan, hatta aljaras, ma da ce hadda ma ƙararrawa, ƙararrawa wannan da kuka ana bugawa. Sai sa malamai ke haramtar da mene istimal aljaras game da nunin lokaci na kila tashi a ce lokacin birki yayi a buga ƙararrawa, an gane? Laha sautu mutarib, ita ma tana da sauti wanda ke mene, wanda al'ada ce ta wato nasara suna amfani da shi, ko manzo Allah ya ce mu nisance su ko Duk inda su abin da suka aikata, in dai abun su suka keɓanta da shi, a to mu nisance shi. Malam ce hatta jaras li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda zancen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljarasu mazamiru shaytan, wato ƙararrawa wato kayan sauti ne na mene, kayan waƙa ne na mene, na shaytan. Rawahu Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Malam ya ce wannan wa huwa dalilun ala karahiyati li sautihi. Wannan hadisi yana nuni wato kan kyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da mene, ga sautin ƙararrawa. Wa kanu yu'alliqunahu fi a'naqid dawabi, wato Yahudawa da Nasara da mushrikai sun kasance suna amfani da ƙararrawa, suna rataya ta akan wuya dabbobinsu. Zaka ji dabbobin suna mene, suna tafiya abun da mene yana ƙara. Wani lokaci suna amfani da shi saboda takama, a jira cewa ga wani nan tafe, ga dawakin wani nan tafe, ko kuma ana mene amfani da shi don mene, a amfani da shi don gefen waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Mancan li'annahu fihi shabahan bin naqus wa shaklihi alladhi yasta'malahu an-nasara. Kaji wannan dalilin da malai bar ya ci malai ce wannan kama yake yi da mene, da abun da nasara suke amfani da shi ya zamanto alama gare su. In ka je bakin cotuka suna amfani da shi, sai ka ji mene, a hadda irin Hindu, masu addinin Hindu, in za ka shiga wurin bautarsu sai ka ji an buga shi ko shakal, sai ka ji an yi alama da shi wurin mabuga bam, sai daɗe yana buga alama mene, an zo wurin bauta. To wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci yin amfani da ƙararrawa. Wa yumkinu al-istighna an al-jarasi bi sautil bulbul. Mana ce wa yumkin, in zai yiwu ko kuma yana yiwuwa al-istighna wato an al-jaras, a wadatu daga wato amfani da mene, da ƙararrawa bi sautil bulbul, a yi amfani da sautil bulbul. Mal bulbul? Sautin safirul bulbuli hayyaja qalbi thamili ko sautin tsuntsu ne ko wani sauti ne na ɗaya daga cikin tsuntsaye, kamar yadda ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya ya ko sautu safirul bulbuli hayyaja qalbi thamili almalu wadhahabu ma'a ma'awali lahzul muqali wa anta ya sayyida li wa sayyidi wa maula li fakam fakam tayammuni duzaylun aqaiqali وقفته من وزنة من لثم ورد الخجل فقال لا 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 فقد غدا مهرولي. An gane? In muka zo yanzu ba wannan baiti muka karanta ba, ko muna magana game da waƙa, to za mu ji gaba. Wai akwai wasu waƙoƙi waɗanda ya halatta a yi, akwai wanda ba su halatta a yi ba. Akwai bambanci tsakanin waƙa da waƙe, an gane? Akwai bambanci tsakanin waƙa da baituttuka, an gane? So da yawa in muka zo kafin za ku ji, so da yawa wani lokaci ba wai waƙa bace ma ke da illa ƙwarai. In dai waƙa ta zamanto ta tuɓanta daga mene, daga kalmomin guluwi da suka a ciki, kuma ba a sa mata kayan kaɗe-kaɗe ba, a to tana iya tsira. An gane? Wannan ya ce maka ai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabban da sun yi waƙa, akwai Abdullahi bin Rawaha ko akwai Hassan bin Thabit, duk za mu zo insha Allah za ku ji bayanai a game da su. Mala ce abu na huɗu, wani kila an Shafi'i, an ruwaito daga Imam Shafi'i fi kitabihi al-Qada, a cikin littafin sa al-Qada da ya ce al-gina'u lahwun makruhun. Mala ya ce al-ghina, kaga waƙa wato wasa ce wadda take mene, wadda aka kyamata a yi ta. Allah madauki sarki ce ai da ya halatta wasa da ba zai bar wasa haka nan ba mene, da ya aiko mata da mene, da ya aiko mata da annabin karan kanta, ce ga annabin wasa. Amma tun na ga ba aiko annabin wasa ba, to wasa ba abun yi ba ne. Malai ce wa yushbihul batil, malai ce kuma yana kama da banna. Ita waƙa da hakan tana kama da mene, da banna. Yace man istakthara minhu fa huwa safihun, duk wanda yawaita sauraron waƙa ko yawaita yin waƙa, in mawaki ne, a yawaita yin waƙa ya ɗauke ta sana'a ya yi ta, ko da ma wadda ta halattance. Ko lokacin manzon Allah su Abdullahi bin Rawaha da Hassan bin duk ƙarara suka yi.
Duk baituka nawa suka yi? Kana iya lissafe su ba. Amma ya kace haddar Qur'ani, sahabbai nawa suka haddace Alqur'ani? Sahabbai nawa ne suka haddace hadisan manzon Allah? To in an gaya ma wa'annan, bai wuce ka kawo wa'annan ɗaiɗaikun su ba. To ashe waƙa ma ko a wancan lokacin ba ta da matsayi a cikin mene? Ba ta da matsayi irin da za a ɗauke ta yadda muka ɗauke ta yanzu fiye da wato karatun Alkur'ani ko kuma abin da ba ita ba. Malai ce wawa ne, turaddu shahadatuhu, ana mayar masa da shahadarsa. Bi ma'ana, malam abin da yake so ya ce ne, Imamu Shafi'i yana iya kafurta. Wanda ya yawaita waƙa tana iya zamantowa sanadi gare shi mene? Ya kafurta. Mawaƙa nawa ne kafirai? Yau kayi waƙa, kayi waƙa ta ɗi guluwi, ka ɗauko haƙƙin Allah cikin wurin yabon manzon Allah ka ba Allah. To me kai? Me kai? Haƙƙin Allah ka zare wa Allah, ka yi sumo ganin in shi ka kai wa manzon Allah, ko ka ɗauki haƙƙin Allah cikin waƙe-waƙen ka ba shehinka, ko ka ɗauko haƙƙin Allah cikin waƙe-waƙenka ka ba wani, ko ka ɗauki abin da manzon Allah matsayi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mene cikin waƙe-waƙa ka karya logon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ɗauki hukuncin misali annabtaka ka ce kai ma wani kaza annabi cikin waƙe-waƙenka ba akwai wanda suka yi wani lam yalid wa lam yulad ba kwanan ba? Wannan musulmi ne ko arne? To magana da Imam Shafi ke kenan. In kaiwaita waƙe-waƙe, in kaiwaita waƙe-waƙe, to waƙan nan dama mene sauti ne daga shedan. Shedan dama zai ja ka ne ya ta janka daga abin da yake haram har ya daga da kai ka kai kana bid'a, shikenan kuma ya kai ya fitar da kai daga milla ta addinin musulunci. A saboda ƙarancin lokaci, idan muka dawo wani satin sha za mu tashi al-ghina'u fil waqt al-hadir, waƙe-waƙe a wannan zamanin da muke cikin, waƙe-waƙe a lokacin nan da muke ciki yanzu, yaya waƙa take a wannan lokaci? Insha Allah dan muka zo wani sati shi za mu shiga bi idnillah. A babban malamin mu kuma shugaban wannan mu'assasa ta Bilal bin Rabah ya kawo mana ziyara. A kasancewa yau muka buɗe karatu bi iznillah, a wajen so in tsawaita karatu ba. Insha Allah sai mallam ya zo a barkaci wannan zama namu walau bi kalimatain ya Sheikh. Afiduna ya Sheikh min fadlik. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Sheikh, faddal.
Eh, kashe take waya ta. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 24 ko ga watan Shawwal, 23, 23 ko da 4, da 3 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 13 kenan ko ga watan biyar shekara ta 2023, wanda kuma yau na aka dawo ci gaba da karatun littafin Kaifa Nurabbi Auladana, wanda Malam Usman yake gabatarwa a kowane sati a wannan masallacin a wannan garin namu na Sokoto. Na shigo ne kawai da sunan in saurari karatu, ban shigo da sunan in ce komai ba, kuma na tarar da ana karatu mai matuƙar muhimmanci game a musamman a wannan zamanin namu. Babu abin da al'umma yau suka ɗauka da sauƙi kamar sha'ani irin na waƙa.
Kuma wannan littafin dama yana karantar da mu ta ya kamata ka tarbiyyantar da ɗanka da ka haifa. Sai malam ya kawo ma bayani daga cikin tarbiyyar da ya kamata ka ba ɗan ɗanka, to ka nisantar da shi da abin da shafi waƙe-waƙe. Musamman an kai magana waƙe-waƙe, ana magana waɗanda suke na haram. Ba za mu shiga cikin karatun malam ba, mu yi riga mallam masallaci, tunda zai kawo bambanta tsakanin waƙen da suka inganta ga shari'a da waɗanda ba su inganta ga shari'a ba. Amma ya yi ƙoƙarin yanzu ya yi bayanin waɗanda ba su inganta ga shari'a ba. Ina fatar mun fahimta. Waɗanda Allah ya haramta, addinin musulunci ya haramta. Waƙa, inda mun kai rashin sa'a zamaninmu, Allah ya gafarta muna, an yi ƙoƙarin halittar da waƙa. Wannan hadisin da malam ya karanta yanzu ya yi aiki a zamaninmu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani, hadisi na Hasanu, za a samu al'ummar da yastahilluna alhirra wal harira wal ma'azif. Za a samu al'umma ƙarshen zamani wanda za su halittar da zina, su halittar da tufafin alhariri, su halittar da kayan kiɗa. Alma'az su ne kayan kiɗa, kamar yadda shi malam ya tahlilin abinsa cikin karatunsa, cewa al'ummar da za ta halittar da waƙa. Yau za a ga waƙan mata ko mu ana wasa da ma Annabi Muhammadu a cikinta. Sai a ga an tara 'yan mata budare sun sha kwalliya, ana waƙa, ana ambaton suna Annabi Muhammad, su kuma suna baya suna amshi. Inda hitan mata da irin wannan kwalliya, Qur'ani ya nuna haramun ne ƙarara. Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujul jahiliyatul ula, kar ku yi fita irin fitan mutanen jahiliya farko. Menene mutanen jahiliya farko? Shine mata su sanya tufafi na ado, su sha kwalliya, su fita waje ana kallon su. To mace ta yi hitan mutanen jahiliya kuma ta kama manzon Allah waƙa. Macin da kuka ba da fatawa duk da sallah za ta yi a sarki take yi a fatawarku, amma ita ta za a kafa ma kayan sauti kuma tana waƙa tana ambaton Annabi Muhammadu. Kaga wannan wani abu ya shiga wanda duk da ganawa za ta yi da Allah asirtawa ta kai, amma kuma ga waɗanda ba Allah ba tana musu waƙa kuma tana rawa. Me za ku cewa game da irin wannan? To wannan wajibi na kawa ɗan ɗanka ga munkatar rana ce ga munka hannunka mai sanda cewa waƙa bata halitta ba. Kuma hasali ma Qur'ani ya faɗa da irin waɗannan mawaƙan. Ka faɗa mai Qur'ani ya hana. In ka karanta suratul Luqman, Allah ya magana akan mawaƙa, ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhuha huzwan. Ko salati ulaika lahum azabun muhin. Wa idza tutla alaihi ayatuna salati walla mustakbiran ka allam yasma'aha wa fi adhanihi waqara. Sai Allah ya ce mi fabashshirhu bi azabin alim. Abdullah ibn Mas'ud, babban sahabin manzon Allah, masani Alqur'ani, wanda sanda yana da rai da baki ne ta buɗe baki cewa duk cikin sahabban manzon Allah bai san ɗaya ba wanda shi sani Alqur'ani. Da ya san wani wanda ya shi fahimta Alqur'ani yana da rai, kuma in an kawo abin hawa ana zuwa a garin a samu ilimi, da ya hau abin hawa ya zo ya nemo wannan ilimi na Alqur'ani a hannunsa. Amma dan Mas'ud ya ce yana rantsuwa da girman Allah. Allah da ya yi rantsuwa ya ce wa minan nasi, ya yi magana ya ce wa minan nasi man yashtari lahul hadith, cikin mutane akwai masu sayan lahul hadith, ya ce kayan kiɗa Allah ka nuni. Ya ce kuma ya sai kayan kiɗan nan yana wasa da su liyudilla an sabilillahi, ran ya ɓace daga hanyar Allah, da ghairi ilmin, kuma ba tare da ilimi ba. Mafi yawan mawaƙa jahilai ne, kamar yadda Allah ka faɗa cikin wannan ayat, bi ghairi ilmin kuma wa yattakhidhuha huzwa, kuma yana riƙan kayan kiɗin na matsayin izgili. In ka to mai wa'azi zai nuna cewa ai abin da yasa baka aje kayan kiɗi a gidanka ba, baka da satellite kaza, baka da abin da mai sunanta area kaza, baka dish kaza, baka da kaza, baka da receiver kaza, talauci ne, rashi ne. Da kana da kuɗi da duk wani kayan sauti na duniya da yaranka sun gani. Yanzu wannan zamani aka cewa ba za a samu yara kayan kiɗa ba. Wannan zamanin duk al'ummar da kuma ga ta rikice, ta tambaɗe, ta lalace, to sababiyar kayan sautin nan ne. Na ta mun fahimta. Shi yasa Bin Baz ya taɓa yin wata lacca, ya sa mata suna Dish. In ka saurari wannan lacca ɗin, ka saurari wannan karatun, ko kuka sai ka yi irin ɓannar da kayan sauti ke ma al'umma. Wadda kasan ruwan gas na sama da an kai jiya, me suke matsiri da a cikin ƙasa? Suna hita da duk wata ƙwaya da a cikin ƙasa ta hita da tsirinta aiko. To haka waƙa ke tsirar da munafuci a cikin zuciyar mai imani. To ko yake yi in kana sauraron waƙa, imanin ka yana bi yana lalacewa, yana tambaɗewa, yana komawa ba har ya lalace. Ai shi an magana da Allah ya da mushrikan Makka ce Annabi Muhammadu mawaki ne. Allah bai ƙyale ba, saboda Allah ya san mawaƙa halakakku ne.
Allah ya ce ku kallaci Alqur'ani, yayi kama da waƙa ne? Eh, yayi. Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Ai su mawaƙa, lura ku gani, duk wanda an da su halakakke ne, inji Allah. Lura suwa a tare da manzon Allah. Sannan kallaci mawaƙa, Allah ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Ba ga duk wani rango na sabon Allah mawaƙa na shiga ba. Jiya na kallon wani postin da suka yi ga Facebook, an kama waɗansu mata guda biyu, sun yi ƙoƙarin guda ta ƙoƙarin bara ƴarta a matsayin ta an kira ubanta cewa an yi kidnapping ɗinta ya ba da kuɗi. Wasu sun sata kuɗi, wasu sai abin da suka shiga, wasu suka samu kuɗin shiga fim. Kano an haka masu Kano, ko sai na haɗa muku duk ita a jihar Dujjal ɗin Najeriya. Kano an kama mata guda biyu da kes ɗin kidnapping, su yi su samu kuɗin shiga fim. Shi yasa Allah ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Duk wani zago, wani rango na sabon Allah kana ganin su. Sannan wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗa abin da ba su aikata. Zai ce wallahi su yabon Annabi Muhammadu na suka yi. Wallahi wa'annan waƙoƙin suka ji an ce akwai Michael Jackson ɗin manzon Allah, shatan manzon Allah, ɗan ƙwarin manzon Allah, ɗan anacin manzon Allah. Manzon Allah bai da ko guda cikin waɗannan, bai da ko guda cikin waɗannan. Shi yasa Allah ce wa idza tutla alaihim ayatuna, ai an ka ce ku zo ku saurara, Alqur'ani ya hana wannan, ya hana waƙa, ya hana saƙon Allah. Kuna ganin mawaƙa su zama mazan su zama ƴan luwaɗi, mata su zama mazinata, duka cikin mawaƙa ake samu. Shi yasa wa idza tutla alaihim ayatuna, sai Allah ce walla mustakbiran, sai ga ya juya da baya yana mai girman kai. Mu za a yi ma wa'azi a wannan zamanin ake cewa ba za a yi waƙa ba, to in ba a shakata ba a yi. Kamar yadda Malam Usman ya ce, ku diba duk gidan rediyon da muke da su, kan mu ce ko ina jihar Sokoto, sai an ƙara karanta Alƙur'ani sai a sami waƙa. Wallahi ku ƴan gidan rediyo ku sani sai kun yi haɗa da Allah a ranar tashin kiyama. In nace gidan rediyo da Vision FM da Garko FM da Alu Ya Gode da Caliphate da Royal FM da abin da mai sunanta kuma Rima FM da Rima Radio, kowannen su wannan shine aiki ne, kowannen ku ya shirya faɗa da Allah a ranar tashin kiyama. Don sai da an kasa Qur'anin da ya faɗa da waƙa, kuna yankewa sannan kuma sai kun sa waƙa. Haka ku izgili da Alqur'ani. Wa idza tutla alaihi ayatuna, sai Allah ce mi walla mustakbiran ka allam yasma'aha, ya juya baya kamar bai ji ana karanta Alqur'ani ba, kamar bai yadda da Allah ya saukar da Alqur'ani ba, kamar bai yadda da manzon Allah ya magana akan haramcin waƙa ba. Allah ya ce fa bashirhu, wa ka anna fi udhunayhi waqara, ka ce dai cikin kunnuwansa an samu wata tushiya ne an danne mai, duk yadda aka karanta Alqur'ani baya ji, duk gaskiya baya ji, duk yadda manzon Allah magana baya ji, duk yadda sabon manzon Allah sun kai magana baya ji. Allah ya ce to kai musu albishir, albishirin ku ya ku ƴan gidajen rediyo, albishirin ku ƴan Kannywood da ƴan Nollywood, duk gaba ɗayan ku albishirin ku bi azabin alimin, kuna da azaba mai zafi in ji Allah a ranar tashin kiyama. Sababiyar mi? Sababiyar waƙa. Ga kuna a jihohi jihohi irin yan fim ɗin nan, ko wace jiha sun halakar da al'umma gaba ɗaya, sun nakasa al'umma Annabi Muhammadu. Waka diba shekaran jiya da wata FM ana tallata a Sokoto, wai Rahama Sadau wai ta to Sokoto, har yada ta aka ga wai Rahama Sadau ta sauka Sokoto. Allah ka isa mana waɗannan gayyato ta. In ma akwai hannun gwamnati ko wani mai in mai ci in mai tahowa ko wasu wa da hannu, Allah ya isa mai yahi ba. Wato ƙoƙarin aka duk lalacin da Rahama Sadau kai, har tsirara Rahama Sadau na taɓa ganin hoton ta an nuna a cikin abin nan Facebook, da duk wani nau'i na ta'addanci Rahama Sadau na yi, wai ita za a nuna ma al'umma da wajarta. Ana yaɗawa wai ga Rahama Sadau na a jihar Sokoto, wai ta shigo Sokoto sai karan jawa ga sunan wai ga ta nan. To ni a cikin Rahama Sadau, ni a cikin ta rijiya kawai. Don haka ga ba wani abu da a tare da su illa mi ko riƙe ƴaƴanku daga waƙa. Waƙa ba ta da kyawu. Waƙa irin wannan da muke magana ta ƴan Kannywood, hatta da yadda ƴan ɗari kuke yi, shi ma bana zai kai ka akwai shirkoki da yawa a cikin su. Da wani abin kana ga shi yasa ka gani wurin wa'azi na baka taɓa jin ina ma istishhadi da waƙa ba, da gangan ne. Kanka yi tunanin ba da cewa waƙoƙi ba. Don wani ka ƙara istishhadi da magana ta ko da ƙara ba ga mushriki na. To kaga an samu matsala. Ina da mun fahimta. A to yanzu mawaƙi ya ce ma Annabi sallama alimun bi asrarin, sai ce ni qulubun munabba'u. Annabi Muhammad ya san komai wanda a koyi, kuma yana ba da labarin abin da a cikin zuciya. Wanda wannan siffar Allah.
To jibi ina kawai dalili da waƙa ta ina to yanda kimi zance mai. Amma irin waƙoƙin su al-Imam Shafi'i wa al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani mal ilmu nazbuka bil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna qawli faqihi mal ilmu ma qala fihi qala haddathana fa ma siwa zaka fa wasatu shayatin. Wanga baiti Imam Shafi'i na wancan na Ibn al-Qayyim na guda biyu. Kun gane ku? Da ba wai waƙa gaba ɗaya an ka ce haramun ta ba, wanda babu shirka, kamar irin ta Ibn al-Qayyim na karanta ɗazu, al-ilmu qala Allah qala rasulu. Kaga waƙa yayi, ya ce ilmi Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ko al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatuhum ulul irfani, kuma ka ce sahabban manzon Allah sun ci. Mal ilmu nasbuka bil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna qawli faqih. Ba wai ilmi ba ne wauta a ce manzon Allah ya ce, ka ce ai to ko Imamu Maliki ya ce, ko shehi wane ya ce, ko ka ce mana Sheikh Albani ya ce, ko Malam Ja'far ya ce, ko Ibn Taymiyyah ya ce, ko da an ce manzon Allah ya ce, duk malamin da a duniya an taka mai birki. Safahatan kai wauta ne kawai ka haɗa waɗa tsakanin manzon Allah da malamai, bainar rasul wa bainar qawli faqih. In an ka ce annabi ya ce shikenan. Shi ko Imamu Shafi'i ya ce kullul ulumi siwal qur'ani mushtagila. Kun gane ko? Duk ilimin da ka sani in ba qur'ani na ba kamar wasa ne, wasa ne. Duk ilimin da ka sani in ba ka tatso shi ba ta alqur'ani da maganganun manzon Allah na, sai ce illa alhadisi wa illa alfiqh fi din. Bancin hadisin manzon Allah, bancin ƙoƙarin fahimtar qur'ani da hadisi a cikin addinin musulunci. Ina ta fahimta shine kawai ya ce wa ma siwa zaka fa waswasatu shayatin, duk abin da ba shi ba kawai yayayen shi ɗan ne. Za kan ga jama'a waƙa da malaye magana, ku tsare ƴaƴanku daga waƙa, ku tsare matanku daga waƙa, ku tsare yaranku daga waƙa. Waƙa na tsirar da munafuci a cikin zukatan bayi, kuma duk al'ummar da ta zama munafuka to al'ummar nan rosasshiya ce, al'ummar nan wadda Allah zai gamawa da ita ce. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminina. Wa idza sahata mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe, amma Allah ce ba masu imani ba ne. Mina lalata su, yukhadi'una Allah wal ladina amanu, suna yaudara Allah da masu imani. Sai ya fake da waƙa, annabi yake waƙa amma kuɗi yake nema. Kun gane ko? Kaga ya yaudara Allah, kaga ya yaudara addinin musulunci, ya yaudara al'umma musulmai, dai shi kuɗi yake nema amma sai ce manzon Allah yake mai yabo. Ai bege na bege. Sai Allah ce wa mahum bi mu'minin, ba masu imani ba ne. Don haka duk abin da ya shafi waƙa ku hattara da shi, baya da kyau. Kada zan da an buɗe wayarka abin da music zai tashi, ko kuma waƙa su Ali Nuhu wayanda ga sunan ba su da aiki illa waƙa shirka, ko irin su Adam A Zango ba su da aiki illa ɓata al'umma, ko irin su Sani Musa Danja marasa imani. Duk da ga sunan dai wanda Allah ya tattara wuri guda, muna roƙon Allah ya shiryar da su, Allah ya aza su akan sawaba, Allah ya dawo da su akan daidai, su gano su musulunci ɓanna. Ko yanzu sun ka musulunta, ko yanzu sun ka dawo, wallahi sun yi ta'addanci. Wallahi ko yanzu sun ka dawo musulunci, sun wa musulunci ɓannar da ba ya karama bace. Amma dai fatan mu Allah madaukakin sarki ya dawo da su akan hanya, Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, Allah ya shiryar da zuri'ar su, mu ma Allah ya shiryar da mu ya azama akan daidai. Ƙasar mu Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma muna kira ga ƴan uwa don Allah kowa ya koma makaranta. Kun dai ga yadda musamman in ka shiga social media Najeriya da ta caɓi, kowa da ya ga dama yake yi. In muka koma makaranta zai taimake mu. Za ga mutum yana lokacin tsayawa ya kallaci fim ɗin, yana lokacin tsaya kallaci ƙwallo, yana lokacin tsaya saurare ko in labarai, amma labaran Alƙur'ani da hadisan manzon Allah su mu ganin muka mun yi girma ba mu iyawa. Kadibu duk siyasa gada an kai wani kowace local government sai da zo campaign, amma bai taɓa zuwa ko da shi ya su unguwar sai saurari wa'azin awa ɗaya ba, ko ɗaya ba. Amma kuma in ya wani malami ya ba da fatawa sai ce kai malaman ga sauran ma mutane. Wannan cikin matsalolin da musulmai na samu kansu, ba su san ma addinin su ba. Yanzu babu ya bambanta halal da haram, shi yasa kowa da nan kana gani sun ɗaya kai bare ya gaggawa ya samu ya ci haramun. Kuna gani yadda muke ta waɗa da juna, muke ta yaƙar juna, muke ta abubuwan da ba daidai ba. Shi yasa wagga waƙat aka ta waɗa a kanta, wani gani yake kamfani yana zaka rusawa. Shi yasa Allah ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka allam yasma'a. In an karanta alqur'ani zai juya bayana girman ka kamar bai ji alqur'ani ba, don gani yake yanzu to in ya bar sana'a gami zai ci, da wace zai ji. Kana nufin Allah bai iya ma buɗin komai sai ta hanyar haram? In kai yadda kan mutu kana waƙa, kana cin kuɗin waƙa, a ranar tashin kiyama ka sanya wuta za a saka. Tunda kallaci ƙarshen ayoyin, Aya ta farko Allah tabaraka ta'ala ce ulaika lahum azabun muhin, suna da azaba ta wulakanci, ta kaskanci. Aya ta biyu ce fa bashirun bi azabin alimin, kai musu albishir da azaba mai radadi. Watan ta suratul shu'ara ya ce alam tara abin nan ko annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna ko sai ce mi, sai ce illal ladina amanu minhum. To sai an kawari banda wasu irin su Hassan bin Thabitin da aka yi magana a ɗazu, irin su Abdullahi bin Rawaha da makamantansu, su Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, su Umar bin Khattab, dukkaninsu sun yi yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗanda da na faɗa ba wani wanda ya gulu ya tsallake iyaka. Duk waƙar da zaka samu sai na Ali yayi, zaka same ta kyakkyawa ce mai tsafta. Duk waƙar da zaka samu Abdullahi bin Rawaha yayi, zaka same ta kyakkyawa ce mai tsafta. Duk waƙar da Abdullahi bin Abi Zaid bin Thabit yayi, zaka same ta kariya na ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga mushrikan Makka waɗanda ke bacin manzon Allah suna aibanta shi. Yasa manzon Allah baka ce ma ahsanu ajib an rasulillahi ayyadaka Allah bi ruhil qudus. Rama ma manzon Allah, amsa mai, Allah zai agaje ka da mala'ika Jibrilu. In ka te kure sai a gyara ma harshen ka sai ka koma daidai. Hakan ga amma irin waɗannan waƙoƙin da aka tara 'yan mata ana yi da sunan yabon manzon Allah, wanda 'yan ɗariƙun sufaye da 'yan shi'a suke yi, to ku sani ba sunnar manzon, ba su da alaƙa da addinin musulunci gaba ɗaya, ba musulunci ba ne. Akwai kuna ya ga wata daga cikin su shekaran jiya, ko kuma ya ma daɗe suke wannan click nashi, cewa wai yana ganin duk hadisan da ke magana akan waƙa wai ba ingantattu ba ne, cewa wai Ibnu Hazmin wai ya ce waƙa ta halitta. To in Ibnu Hazm ya ce waƙa ta halitta, Ibnu Hazm manzo Allah ne? Ibnu Hazm ya saba magabata, manzon Allah da sahabban manzon Allah fahimta su ga Alqur'ani sun tabbatar da mi waƙa Allah ya haramtar da ita. Da yawa in suka fassara wallazina hum anil lagwi muridun suna sa waƙa ciki, suna cikin yasassun maganganu na ƙarya da sauransu. Don haka ka tabbatar da kai waƙa. Shi yasa ku lura, alhamdulillah, in ka ɗauko ɗan fim ɗin da ne magana kashi 100, kun gane ko, 99% nasu gaba ɗayansu daga ɗan shi'a sai ‘yan ɗari, babu ahlus sunna. Akwai ƙwarorin ahlus sunna jahilai. Shi yasa kuwa ganin mun ana abin gaɗin su da kaga ɗan mawaƙi ya tona waƙa ɗan dauro ɗan dauro hakan ga irin su Adogon da kaga Adogon da Allah canza halitta to ko saboda dama tsinanne ne, yana cikin wannan manzo Allah tsine ma albarka. To irin waɗannan duka ba ɗan bid'a ne, ba ahlus sunna ba ne. Ku lura kashi 100, 99 cikin 100 babu ahlus sunna cikin mawaƙan garka ta'addanci. Na yadda akwai ƴan ƙwarori amma waɗanda ba su fahimci addini ba. Kun gane ko? Na yadda akwai ƙwarori amma waɗanda ba su fahimci addini ba. Shi yasa kuwa ganin ko haɗa aka suna kama ma ƴan bid'a, abin suke gani kamar sun taimake su. Duk mawaƙan duniya su haɗe wuri guda, su naɗe wuri guda, ba su iya taimakon ka inda waɗanda na Najeriya ta kwallai. Yanzu yana Ali Nuhu da ya ce ya waƙa, ba ga waƙa da ya tattar da rikici ba, ba wannan ja Allah rikici, amma yayi waƙa ta fa'idancin musulunci bai iyawa, saboda mi bai zo makaranta ba, shi gidan kiɗa Kannywood ya tashi. Ina tunanin bayantar da sauran ire-ire ne. Ku riƙe ƴaƴanku, wallahi duk wanda ɗa ne ya zama irin Adam A Zango, in duk duniya ya tara wallahi ya yi hasara. Duk wanda ɗa ne ya zama ɗiya ce ta zama irin Rahama Sadau, wallahi duk duniya in ta tara ya yi hasarar ta, ƙara ɓari da ita wallahi. Ku sani wallahi in ƴarka ta zan irin ta, amma ina musu fata Allah mai shiryarwa ne, shi yake shirye da bayi, ni Allah ya shirye da suwa. Ne ya kamata in tsaya, lokaci yayi tun ɗazu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.